Dama tuntun na hango ki sai na biyo bayan ki saboda in ga inda zaki je. To da kika iso shine na yi miki magana. Zan so in san sunanki.
To na gode, sunana Yasira. Kuma nan gida ne ba gida ba ne.
Ban gane ba gida ba ne. In ba gida ba ne, idan abin da yake a cikin zuciyata ya tabbata, ya za in samu hanyar da zan nemo ki?
Me ce a cikin zuciyar naka, faɗe shi.
To abin da ke cikin zuciyata ba wani abu ne illa kawai dai na ganki ne kuma na ji ina son ki. Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zama mai ɗaki na.
Ku maza zancen ku ɗaya. Da kun ga yarinya sai ku inga kuna santa kuna santa. Kuma duk matan duniyar nan sun gane ku.
Au, ƙarya ne kenan.
A'a, ni fa ban ce ba, sai dai an yi lalibe.
To shikenan, a laluba. In aka laluba ya za a gano mai gaskiya ko kuwa?
To ai sai a yi, in ya so sai a gane mai gaskiya. To amma zancen fa mai nauyi ne, duk da ka san da akwai amana a ciki.
Yaya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Wannan kuma wace ce?
Wannan 'yar gidan Laure ce, in baka na aita take zuwa tana ɗan min share-share da ɗan wanke-wanke haka. Eh, wallahi.
Ni zan koma.
Za ka koma? To shikenan. Sai ka dawo. Allah ya tsare. Ni dai suna na Hajara. Abinda kuma yake tafe da ni magana yaran nan, Yasira da Abbas, akan soyayyarsu. Shi ne yake gaya min, na ce to bari in zo in ji yadda abin yake.
Allah sarki. To gaskiya na ji daɗin zuwanki. Kuma duk wani al'amari dama ni ce na ce ya sanar da ke.
Eh.
Saboda inda gaske yake ya turo. To kin ga yanzu zuwanki ya tabbatar min cewa da gaske yake.
Ha, insha Allah da gaske ne. To amma ina fatan dai ba dai wata matsala ko?
To matsala dai ba za a rasa ba, amma za a sanar muku.
To ba damuwa. To Allah ma isa ma a samu matsala.
Amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya sa kuma yin na Allah ne.
Amin, amin.
To shikenan.
To shikenan, ki gaida gida.
To madalla, mun gode.
Na gode.
To madalla.
Yau Allah kiyaye.
Amin, amin, amin.
Baka fitowa.
Iko Allah.
Baka da fitowa.
Yanzu kake tafe?
Baka da Lafiya kalau.
Ina gajiya? Ah, ba gajiya.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Tsayuwa kai dama da ka zo ka Lafiya kalau wallahi.
Ya mutan gida?
To madalla. Madalla.
Dama na zo in ji martun Yasira ne. Ko Allah ya sa an daidaita.
Wace da magana kenan? Ni ne zan tsare ta mai magana? Wa zai maka magana da ita? Kai ya kamata ka rinka tsayawa da ita kai magana ku samu daidaituwan ku tukun. Ba da ni za a yi ba, ni fa ka san falle ɗaya ne.
Haka ne.
Ba fasa bai, ni kai da an ganta a gidan nan haka zaune ba daɗi zan ke ji ba.
Haka.
Ka same ta ku daidaita ku. Ku gama maganin ku ka zo ka ɗauke ta.
Ba damuwa.
A'a.
Ba matsala.
Allah ka faɗa ka ku da yaran.
Ba ku insha Allah. Insha Allah.
To ni zan wuce kasuwa.
To ba damuwa. A da lafiya.
A tashi lafiya.
Da lafiya.
Madalla.
Ah. Umma. Umma san da fita.
Alhaji. Yau kai ne a gidan namu?
Wallahi ne. Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ba gajiya.
Madalla. Na zo ne na ji yadda kuka da ita tunda kika ce zaki mata magana.
Eh haka ne. Amma ka san dai ai ba za a yi wa yarinya dole ba ko? Sai dai a nushashe ta.
Gaskiya ne. To, insha Allah babu matsala. Ni ma zan yi ƙoƙari in ringa jan hankalinta. Insha Allah.
To shikenan. Yanzu bari in shiga in turo maka ita sai ku magana baki da baki.
Shikenan. Na gode.
Yawa, to.
Na gode.
Gaskiya Alhaji Hamisu, ba zan ɓoye ma ba. A yanzu ban shirya aure ba.
To, in ban da abinki Yasira, ai yanzu yanzu sai Allah. Ba zai yi magana aure a ce an yi ta yanzu yanzu. Me zai hana Mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so. Ka bari idan lokaci yayi, idan Allah ya za mu haɗu, ma haɗu ko nan gaba. Don haka a gaida gida.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Umma.
Hakin dawo?
Aiki kike?
Aiki nake yi.
Bismillah. Sannu Umma.
Yau sannu.
Ƙara haƙura zan yi ne in jira zuwa lokacin kamar yadda ta faɗa. Anyway. Hello. As usual. Ka ji ni? Eh, na ce maka as usual. Na gode.
Umma.
Na'am.
Wallahi ba ki ga inda ya bani tausayi ba.
Ni ma haka ya bani tausayi. Amma dai in dai soyayyar taku ta tsakani da Allah ce ta gaskiya ba ta wasa ba. To Allah ya wani abu a ciki.
Haka ne Umma. Amma ni gaskiya ba zan yi da shi ba, duk da cewa ban san inda Allah zai yi da ni ba.
To shikenan sai mu yi addu'a.
Ni ko za a yi addu'a amma ni ba akan shi ba, saboda ni zuciya na fi kwantawa akan Abbas.
In ma bai kwanta ba mu sai mu kwantar da shi. Tunda dai kina son shi.
Allah Umma. Haka ne Umma.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Mariya.
Yasira.
Ashe rai kangarai?
Dama ai na ganin ki.
Mariya kenan. Ai idan ba a ganni a gari ba an san inda ake gani na. Amma abin duniya, an samu abin duniya an guje mu.
Kin ji ki, kin samu fili sai su kuwa zance kike, sai ka ce ke ce mai gaskiya.
Au, zato ma kike ke ce mai gaskiya?
Ni ce wallahi.
Kar fa ki manta na je gidanku na biya miki bikin Huwaila. Ba kya nan, dan haka kin ga ni nake bin ki bashi.
Gaskiya haka ne Yasira. Yanzu ba wani labari?
Labari kai. Da yawa ma, amma sai an biya ni bashi na tukunna ki zo gida idan kina son ki sha labari.
Allah?
Allah.
To wallahi ko zan zo insha Allah.
An ki sai kin zo. Ki gaishe da su mama.
To ina gaida Umma. Za su ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha, mai gida.
Me yake a cikin daki?
Dan kwanta ne ina dan gyangyaɗi.
Ba aikin komai.
To me zan yi?
Eh, shi yasa.
Ni ba ƙananan yara ba.
Sai ki kwanta ki yi gyangyaɗi da sauransu.
Bismillah. Eh.
Ita kuma sarkin wannan sarkin yawon ba.
Ba ta nan.
Ba ta nan. Ba ta nan, ba ta nan. Allah kawo ƙarshen wannan tafiya nata.
Amin.
Allah kawo ta zo a gama magana auren nan duk abin da.
To yar halagga ta nan. Alaikum assalam. Na'am. Kin dawo?
Mama.
Kina hange na yanzu haka. Tsire yau ba nisa kina hange na.
Wallahi ban ganka ba.
Na dalili wai kai abinda ma za a yi magana Allah wai ya magana na aka kai ga maganar su ne to.
To mun yi magana da shi amma ba a dace ba.
Ban gane ba dace ba.
To ta ce ba ta son shi.
Kuna fa yaudaran kanku fa. Kuna fa son ku rinka yaudaran kanku fa. Ba don komai ba saboda a ce an yi abubuwan nan fa an yi an gama fa hutu ne gare ki fa ga dukkan mu fa. Ki je ke ce bakin ki kika ce ba ki san shi?
Ni fa kawai ce mene ni ban shirya aure yanzu ba. Ya bari idan na shirya aure na nemo shi.
Ah. Ban ta ba za su nan.
Bacci za ka yi baba?
Gidan ku zan yi. Ba za a shiga ciki ba ma.
A da lafiya baba. Abbas kenan sai yau ka dawo. Daman ku maza haka kuke da alƙawari irin na 'yan siyasa.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo, saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da ba ki faɗa haka ba.
To daga ina kake?
Okay, ban gaya miki ba ko? A Kwara fa nake kasuwanci. Nan garin iyayena ne.
Eh to gaskiya na ji daɗi, barkanka da zuwa.
Na gaya miki kuma cewa idan akwai matsala ki sanar da ni. Amma kuma na ji shiru.
Eh to akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma.
Ko?
Alaikum assalam.
A'a, oh, baba.
Kai ne kai yake?
Baba
Na gajiya. Lafiya kalau. Gafara gafara, tashi mana. Tashi mana. Eh, tashi tashi. Eh, ai ƙasa ne wurin ba abin nan. Kana lafiya?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Yaro ya sami to a lokacin na dan shiga makewayi ne. Eh, to shine kaga na dan tsaya.
Allah sarki.
Ban gane ka daga ina?
Eh. Dan cikin garin nan ne ni baba.
Na'am na'am.
Nan dan gidan kakale ne.
Kakale ne, kakale tamu. Hodan ne ma. Ko ba ya gane ka ba. Ai rabo da kakale ita ma.
Allah sarki.
Tun tana ciwon kafa. Ya kafan nan nata?
Wallahi alhamdulillah.
Kai.
Ka san yanayin tsufa.
Aha, aha. Kafar na fa daga tuntube. Daga tuntube.
Lokacin ina yaro.
A kai kuwa ke maganan ka kai yarka dai yarka ita ce a lokacin. To lafiya dai ko?
Wallahi lafiya.
To
dama baba, wallahi baba, dama wani abokina ne ya ga yar wajenka yana so, sai muka ce ba daidai ba ne mu je mu same ta mai magana da ita kai tsaye, sai mun samu magabata domin mu tambaya mu ji yaya.
Haka ne. To ba dan ka ce a nan gidan kake ba, ko ba haka ba, da an ji magana. To tun da kai jikan kakale, to bari in gaya maka, ka yi gado na alheri. Wannan abin da kai haka musulunci ya ce ai. Duk saurinka, duk zafin ka ga wata ya kana so a gidansu, to ku je ku fara tambayan gidan. Yaya take, an ba da ita? In ba a ba da ita, kun zo neman a ba ku izini don ku ci gaba. To mu kuma iyaye inda muke, ka san kowa da irin tsarin shi. Ni ba ni ne zan ce da kai ga taran ba, kuma ballantana gida irin gidanku da muka san ko su waye. Eh? Ka fa san gidanku fa, duk inda aka rasa yakuwa, wallahi ko da lokaci aka rasa yakuwa, an je gidanku sai an samu yakuwa, da jan yakuwa duk akwai a nan gidanku. Kai mutanen kirki ne ku. Yarinya ku je ku ganta, ku nemi soyayya. In ta ce shi gidan ba ne ba. Eh, ku neme ta, ku nemi soyayya.
Nagode.
Eh, yanzu din ma ba ta gida, da tana gida da sai in ce ai maganan ma.
Ba komai.
Eh, Eh, ka yi magana.
Ba komai.
Eh, insha Allah ka zo da shi. Eh, an ce dai ka yarda da halin abokin naka.
A bai da matsala.
To bai da matsala, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To madalla, Allah shi albarka. Don Allah a ce na gaida tsohuwan nan. Ina gaida tsohuwan nan. Nagode. A'a, to ai haka ake so. Su ita wannan shashashar.
Kuma gun Yasira na zo tana nan.
Kun yi da ita ne za ka zo ta ce ka zo ko kuwa zuwa kai kawai don dai ka samu sa'a?
Eh to gaskiya ban bi da ita ba.
To inda kai kuskure kenan. Da ka sanar mata da ta gaya maka cewar da kuɗin wani akanta.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
To umma in ba damuwa mana dan mata sallama mana sai mu dan gaisa ko?
To ita kansila ce zaka ce dole sai ka ganta? Ka kama gabanka kawai.
Eh?
Eh, eh, ka ɓace min da gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai kai ba kai ne kora bane yanzu ne wai? Au, ashe ba shi bane.
Mama, sunana Umar, jikan kakale. Dama na zo mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
Kuma ya ce min na dawo. To idan babu damuwa da Allah a sanar da shi a ce na zo.
To baya gidan. Sai ni nan matar gidan ni ce nan Mero. Kuma ba kai min ba balle in ɗauki ata Yasira in baka.
A'a baba, dama mun yi magana da mai gidan ne tuni zan zo.
To matar gidan ta ce a'a. Don haka ka iya kama gabanka.
Ya guri baba, ban ɗauka abin ya kai haka ba.
To ni ya kai a wajena, don haka ka ɓace min da gani.
Mutumina, watan ba nake so mu yi da kai da Allah. In ba damuwa ina so mu yi wata magana da kai. Mutumina ka ce kai ma wulakanci suka ma kenan.
Wallahi kuwa.
To idan haka ne me amfanin namijin gidan kenan?
Sara soyayya.
Ni a wane ki? Ai ba kowa har da abin shuka a gidan nan a balle mishi. Bai isa ba. Inda duk mutum uku mutum huɗu suka haɗu a waje, wallahi in suna magana na da ni suke yi. Ba da ban shiga cikin kai ko sallah masallaci muka shiga ba zan shiga sahun gaba ba. Ga lada mai ƙarfi amma ba da ban shiga. Ana gani na ba haka ba.
Akan me kuma?
Ya akan me? Akan yadda kike min a gidan nan. Waye wannan ba ke bace? Yaro fa na turo. Na ce yaro ne ka je ka ce ji mai gidan ni ne na turo. Aka ce bar gidan nan baka ba ci masa mutunci. Ba cikin ma wannan aka sani ba. Ya ce a'a mai gidan ne turo kika ce me kika ce mashi? An ce kika to in shi ne mai gidan ni uwar gidan ce na hana na kore ka kan ƙara ganin fuskar ka wurin wannan yariyar.
To sai dai in ban gane shi ba tunda mutum uku ne suka shigo gidan nan a suka zo gidan nan a yau.
Ka ji wata sawa mutum uku. To a cikin mutum uku aka rasa guda ɗaya jarumi. Mutum ɗaya tak za a ɗaga a ce wannan shi ne ya isa a yi da shi ba a samu ba duk gaba ɗaya. Wai ke ba in tambaye ki wa Allah. Wai ke har zuwa aka tsaye ne. Kai kira mai ta, kira mai ta.
Yasira. Yasira.
Na'am.
To ki zo, taki ta fito.
Ta fito masifar ba? Haka ne. Kina nan kina yawo da koriya a gari. Duk fitar da ake a garin nan. Ko kunya ba kya ji. Duk garin nan ba irin ki. Kina ta ɗaukan hakkin mutane. Ke ba kira kira ki mun bace a nan ba. Yanzu duk mutane da ke taruwa a nan gidan har yanzu ba na ta wani janjeni. Kina ji, kina ji, kina ji? Saboda haka ko ki fitar yau ki gaya min kin fitar. Ko idan san ko wani zaba akwai bandaru. To fitar min da guda ɗaya.
A'a ni na fitar.
Wace?
Abbas.
Wa Abbas. Kin dace kina son shi ko? An fitar da shi? Sai dai kuma in tabbatar maki da magana guda ɗaya ba zan ce i ko ce a'a ba. Wallahi sai kin aure shi. Rana ba ta ƙarya. Sai dai uwar iya ta ji kunya. Haka yake. Na sai dai uwar iya ta kunya. Sai me?
Yarinyar nan kamata a bata ta zaɓi wanda take so. Haba, ko da kare zo ki ta ɗauko a kawo yarinya, kamata a ce a batta ta ga duk wanda ya mata ta zaɓe shi da kanta, in ya mata shi kenan. Haba ni na gaji da wannan.
A da wake magana ne?
Da kai nake.
Mene miki? Magana
Yarinyar nan ne nace kamata a bata ta zaɓi wanda take so. Duk wanda ya zo in ta ga ya masa ta gan shi da idan ta in ya mata shi kenan. Amma ba ko da kare da yake za ta turawa wajen ta ba, ko ba haka ba?
Me laifi a ciki? Da aka turo an turo to a batta ita a can za su haɗu, a wani guri za su haɗu? Ta riƙe a nan gida za su haɗu ita? Ko a bata can za ta yi in ta kalle shi in bai bata ta ce ya kama hanyar ya wuce.
Ko ma menene dai kamata ita ce ta gan shi da idan ta in ya mata, in bai mata ba tun a nan mata sallame shi ƙara gaba.
To yanzu me kawo nan rigiman?
To da kai nake? Abu ne da mini raina nake faɗan shi.
Oho, a ƙofar ɗaki na. Abu da ya dame ki. Ke faɗa a ƙofar ɗaki.
To duk ba cikin gida ɗaya ba ne?
Bai Allah ba ki haƙuri. Ai ban isa da ita ba. Ban kai ba gare ta.
Ka isa da Yasira har kai yawa ma. Kai ne kuma mai faɗa ka ci ga yadda, amma ko dole sai an shawara da ni.
Shin wai shawara ta nake sai an gama abu ko ake so a zauna a shawara ko kuma kafin a yi a shawara? Eh? Inda ne na isa kina ganin ba da barce susa, shi yasa kike mun wannan shigantakan, shi yasa kike mun abin da ke gani. Wato ni ne yake gajere ba zai ban da tsawon zan hango abin da ya dace ko bai dace ba. Shi yasa kike wannan.
Ni dai ban ce ba mai gida, kuma ba baki na za a ji ba.
Shikenan.
Yanzu shara ma zan.
Yanzu ba shawaran kenan ya kamata mu zauna mu yi ba, kin kama hanya kin shara zaki je ki wata sharan ki yafi magana da kika zo kika yi. Ku je ku yi. Ku je ku yi.
A'a. Mai gida sun tafi ne?
Tuni? Tuni sun tafi.
Yanzu an gama magana kenan.
Alhamdulillah. Don gama hakan an gama.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Abu ɗaya kawai nake gudu.
Me fa me kake gudu kuma?
Ah, to Allah ya sa dai wannan ya kai. A wannan bayanin kuma ya kai labari.
To ai addu'a za a yi ko?
Ba addu'a ke kaiwa ba kaɗai. Sai an ɗauke ƙafa. Wannan ba magana ba ne. Kunji kunjin da kuma zai biyo baya shi muke tsoro kuma.
To mai gidan Allah da dai wannan an yi asa'a kenan insha Allah alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in Allah da ba abin da zai faru.
Da na yadda tunda kika ce dai ba matsala to ba matsala. Dama abin da ake gudu matsala. Kuma ta nan wajen tunda kin ce babu ai shi kenan.
To dama ni nake sa wani abin ya faru?
Ni ba kya ji a baki na ba ke yanzu da kika faɗa. Eh sai da ke yanzu da kika faɗa.
To Allah ya kyauta.
Ai ba a ce komai. Ai alhamdulillah. Eh ai ba wannan ba ne kadai. Ai ba wannan ba ne. To idan kuma aka yi auren kuma in ba tsaye da kafa wuri guda ba ba. Ake kawo wata sabuwa kuma aka yi. An kai yarinya kuma yau aleka kaza jibi aleka shayi ko ka sha ina guntun biredi kaza kaza. Wannan shine tashin hankalin.
To waye zai dinga leƙawa?
A'a wanda ya shiga. Ka shiga gidan ya kuma kana duba miyan me kuka yi. Duk ƙashi naman. Kuma dai
Kullum cikin ƙananan maganganu ni wallahi na
mai mun da tabarma. Na waje na ne, na waje na ne. Tabarma na waje na. Ha! Allah sauƙi. Wato zuwan da kai yanzu yayi daidai.
haka
Yayi daidai. Saboda ba wani abu dai in dai magidanci ne mutum. Duk wani abin da zai taso masa in dai wani magana na muhimmi to a ji a bakinsa shine a ala. Ba a bakin mata ba ko kuma kada zuwa kwararo ana gaya maka. Bai dace ba. Bai dace ba.
Haka.
Saboda haka ne murna da ni a bakina zaka ci wannan magana.
Haka ne.
Wannan yare ita mu gani jiya ne ko shekaran jiya ce. Jiya ne. Jiya da yamma. Suka zauna aka zauna aka gama komai a magana batun auren nata. An yi an haɗa an yi komai sannan kaga yanzu kaga ya zo hankali kowa sai ya kwanta. Amma wannan ya zo tsuguna nan wannan ya taso ya zo kai ma ka kamo hanya ka zo haba. Ita kaɗai ce ba ake ta wannan magana da ita.
Wato baba?
Na.
Wato baba ko da shi Yasira tana cewa da ni lokaci lokaci. Wato yanzu ne lokacin yake nan.
To dama kun yi haka da ita.
Haka take gaya mu.
Shi ba ta fito ba ta ga maka ya da abin yake. To yanzu dai na faɗa maka. Ka san shi sha'anin aure yin Allah ne.
Haka.
Za mu ta surutu ne ca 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 ba ka san yadda abin yake ba. Ko wace sai ka aure ta tuntuni ko shekara nawa in Allah bai kawo wani aure ba wato na haihuwa. To sai ga an yi an rabu haka.
Haka ne.
Wata ƙwaya tana fadawa sai ga Allah ba ta rabo.
To.
Tana fadawa gidan zaka ta samu rabo.
Ba komai.
Eh.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Kuma hanzari ba gudu ba. Dan Ubangiji Allah ya sa haka samu wata.
To.
In dai za a yi auren don Allah ko kai baka zo ba to yaro a gaya mu.
Ba komai.
Da ni za a yi daurin auren.
Ba komai. Za a Insha Allah.
Sha Allah. Eh.
Ba komai.
Sha Allah. Amma fa ai haƙuri.
Ba komai.
Don abu da dan abin nan kaɗan.
Ba komai.
Ai haƙuri.
Ba komai.
Nagode.
Ba komai.
Nagode. Na koma. Ai matan mutum kabarinsa. Shi aure a haka Allah ya sa a yi shi.
Matar mu ce, matar mu ce, matar mu ce, matar mu ce.
Hello? Eh. A ci gaba da abin nan. Kawai kar a saurara, a ci gaba. Eh, ni ma gani nan.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Ya gidan kuma?
Lafiya kalau. Wallahi gashi Yasira kuma bata nan. Wani abu ne ta so madaurin auren ta kiranta tana cikin gari.
To ba damuwa, tunda tana can din ai a bata kawai can, bari in ji in yaso tunda cikin garin zan shiga sai in ganta ko.
A haba Abbas, mutum ya shiga magana tsakanin ɗa da uba?
Da wannan kuma dan wannan.
Ka bari kawai ka yi haƙurin yaso in ta da kwa haɗu.
To ba damuwa. To bari in koma.
Yawwa to.
Ya sai an jima.
Sai an jima, Allah kiyaye. To masha Allah. A'a. Lafiya yau da mai gida kake zaune a gida har yanzu baka fita ba.
Wallahi. So nake wai da in zauna ɗan lafa in ji daɗin jikina. Na gina zaune a gida. To amma ni ban samu haka ba. Ina?
Ya hana kwanciya hankalin.
Me hana samun haka? Waye ya hana samun haka banda irin ki? Da irin halin da ke nuna mu.
To mene muka ni kuma?
Har za ki ce me kika yi? Wai na ne gidan nan?
Aikenta na yi.
A kyan da tun yaushe nake zaune nan. A ce aike dai a nan garin, to kila ba a nan garin kika ake ta ba. Eh? Shin wai ba na ginda yawa yarinya na kara na ce ta je na fita ba? Amma an bata tana ta fita sasakai. Kakke manta ba yarinyar nan fa har rana an sa mata da wani wanda zai zo a magana aure. Yana da yan uwa, kowa buɗe ido a ganta, labari kuma ya same shi. A muzanta muke na zazzage mu, ke ba ruwanki.
Kai dai mai gida saka tamma wata fassara ka ta fassara min zuciya wallahi.
Ai, oh, ban fasara zuciyarki ba ne, sanin dai abin da zuciyar ta faɗa ne da yake ganewa. Duk abin da kika zaga kika yi, kika faɗa, ko da kafa kika faɗa na sani. Ki rabu da nan tun da ke gani na. Ina dalili na mafari, ke wallahi bari ga maki. Duk abin da ake yi akwai ranar ƙin dillanci. Ranar da kayan mai gari ya ɓata. Komai ke ga ya saba yayi sama, wallahi akwai lokacin zai ko ya faɗo. Wai ta yi ne. An aike ta, an aike ta. Daga ya kila kika aike ta? Ya kila kika aike ta ko garin gabas? Eh? A ci har yanzu bata dawo ba.
Hmm.
Ci gaba da yi da yi. Ci gaba da yi. Inda kika aike ta ba mu sani ba. In akwai ciwo a can a karɓo mu.
Baba, sannu da hutawa.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau baba.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To, da kike tafe? Ce dai manyan lafiya.
Lafiya.
To madalla. A ta bakin mutanen mu kin ko da ki gurbi. Ba ta nan.
Ayya, ba ta nan.
Ta fita.
To shi kenan, bara kawai in juya, dama na zo gida.
Aha. Za a yi haka? Ba za ki juya ba. Ai ƙara ki shiga cikin gida. Ja'ira.
To shi.
Yawwa, yawwa.
Bara in shiga, Umma tana ciki ai.
Tun dama da in kin zo a kin saba in kin zo din akan zauna ki dan jima kuma a hiran ko? Ai ya kamata, amma ki zo daga nan ki koma ai ba zai yiwu ba. Tana a aha.
To shi.
To badalla. Tana nan ciki. Umma na taku ai sai ku. Ta banni da gyaɗa. Je kai ta yi, kai ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, Mariya.
Na'am Umma.
Yau ke ce a gidan namu?
Eh Umma, ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ki zo ki zauna man. Bismillah. Ina su umman naku?
Wallahi suna nan lafiya.
Kwana biyu.
Umma, da zan wuce sai muka haɗu da baba a hanya, ya ce min Yasira ba ta nan amma ke kina ciki. Shi yasa na ce bara in zo in gaishe da ke.
Gaskiya ina ciki wallahi. Mariya, na ce Yasira ku ta gaya miki bikinta ya kusa?
Na'am. Biki Umma?
Yi wallahi.
A'a, ni ko ganin Yasira ba na yi, sai so ɗaya da muka haɗu ta ce min akwai labari amma sai na zo gida. Amma bata faɗa min ba.
Ai shine abin da so ta gaya miki, kuma ta haɗa miki da gori.
To, Allah ya sanya alkhairi. Amma Umma, ina ta je ne?
Wallahi na aike ta makota, kin ga har yanzu shiru bata dawo ba.
To shikenan Umma, ni zan wuce, dama na ce bara in biya in gaishe da ke.
To na gode. Ki gaida umman taku.
Za ta ji.
Bari ni ma leƙa malam a waje. Oi Allah. Eh, yarinya kirki. Allah dai ya muku albarka. To, bari leƙa ga malam shi kuma me ake yi a ƙofar gida. Kai. Kai, ba kai ka hannu zuwa ƙofar gidan nan ba ne wai?
Umma.
Shine kuma dawowa?
Umma, ke da kike magana?
Kin gan shi nan.
Au. Au, ai ni ya biyo Umma.
Ba ke ya biyo ba, wai shi a dole sai soyayya da Yasira. Kin gan shi nan.
A'a Umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Na gaya miki ga abin da ya kashi nan gidan.
Mariya, ke na gani na biyu.
Ƙarya yake miki.
Shikenan Umma, in ta zo ki ce ina gaida ita.
To ki gaida gida, ki gaida mamanku.
Za ta.
Ha. Mariya kenan. ‘Yan matan garinmu. Ina za ki je haka?
Wallahi daga gida an aike ni.
Gaskiya ne.
Yaushe ka dawo?
To ani dai kan yau kwana na uku a garin nan. A Mariya, dama kuma akwai wata magana da na kulle a cikin zuciyata ɗin nan, ina so in sanar da ke. Kuma na san insha Allahu za ta sake ji daɗi a cikin zuciyarki.
Me zai hana in ji na jin daɗin ne Bala?
Ta jin daɗin ce mana Mariya. Kin san wani abu? A raina na yanke shawarar na aure ki, na kai ki gidana, na killace ki, ki zama matata, uwar ƴaƴana.
Eh lallai zancen ka yana da daɗin ji, amma akwai tasgaro a ciki saboda mun yi magana da Musa.
A'a Mariya, ai bai kamata a ce zaman wani ya hana tsugununa ba. Abin da nake so ki gane, ni dai ki bani lokaci kawai, ki dai ki yanke tunanin da zaki yanke aka. Kin ji?
Gaskiya haka ne. Shikenan, duk yadda ta kasance za ka ji.
Yawwa. To ki je ki ko kai ki daɗe, amma fa ki dawo gida da wuri.
Zan da kai. Insha Allah yanzu zan dawo.
Dan ba na so ki daɗe.
Abbas, na jima ina so in samu wannan damar a ce mun keɓe ni da kai.
Na'am.
Ba don komai ba,
Na'am, saboda
Ina so in roƙe ka wata alfarma.
Wace alfarma kenan?
Alfarma ita ce wato zan so a ce ka bar min Yasira ni na aura.
To wannan alfarma taka da ka tambaya abin ya dan daure min kai, saboda ko na bar ma ita ai su ba amincewa za su yi da kai ba. Ko kuwa?
To koi ka san irin daɗewar da muka da Yasira, mun samu shekaru da dama da ita ma.
Eh to ai ba damuwa, komai daɗewar da kuka yi. Da a ce akwai fahimta, ai ina jin da ba kai ga cewa a dawo da kuɗin da ka kashe da wani abu makamancin haka ba.
Kuɗaɗe na?
Ƙwarai.
To ai maganar kuɗi da kake, ni na riga na kashe su ko ban taɓa waiwayar su ba.
To yanzu abin da zan ce shine kawai dai ka ci gaba da addu'a. Ka gane?
Eh.
Allah ya nuna mana abin da ya fi alheri. Ni da shawarar da zan baka kenan.
To, shikenan, nagode.
Ya sai an jima.
Nagode. Kai Abbas, wannan maganar kuɗi ke, kuɗin da na riga na kashe su bana, amma ba damuwa, zan je in same su har gida.
Ah,
Mariya.
Yasira, yau Allah ya taimake ni na same ki a gida.
Yau da kin biya bashin da ake binki.
Umma fa?
Wallahi ta fita rabon goro.
Goro kuma? Kadda goron bikinki.
Eh mana.
Cap.
Saura kwana 3.
Cap. Billahi azum da na sani ban zo ba. A ce ni Mariya Yasira bikinki sai dai in zo a gayye soɗi?
Ke haba da Allah, ke ko baki zo ba ke kin san za a aika gidanku.
Amma dai da Alhaji Hamisu ne ko?
Wai kuma Alhaji Hamisu. Tsohon yayi kenan. Da sabon jini za a yi. Da wani Abbas.
To Allah ya ba. Allah ya ba da sa'a mu kuma.
Allah ya kawo nagari.
Amin, amin.
Mu sha biki.
Dan mu je mu. Mu je.
Ta shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a, a'a, a'a. Jami. Lafiya dai?
Ba sosai ba.
To ai ba ka tsaya nan ba. Ba za ka tsaya nan ba. Shigo ciki, shigo ciki. To taɓa ganin ka shigo irin wannan ba.
Baba, Umma, daga lokacin da na ce ina son Yasira, tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu miji za a ɗaura mata aure, na taɓa cewa a maido min da kuɗi na a dukiyar da na kashe?
A'a, baka taɓa faɗa ba, domin da an yi ni za a tuntuɓa.
Shikenan. Na gode.
To, malam. Malam. Tunda ka ji fa ya fara magana ƙarshen ta cewa zai a biya shi.
To, zai ce wallahi abin zai faɗa kenan. Amma kuma to a biya shi mana wani abu ne. Shi sha'anin irin wannan ai ɗan lissafi ne. Wallahi ɗan lissafi ne. Lalata fa irin wannan kenan. Da haka da haka da haka sai ga abu yayi yawa. Ba komai. Allah fishe mu.
Amin.
Ya zo a sai a biya shi. So kana ta wani bambame haka yarinya na can gidan mijinta lafiya hankali kwance. Mu me muka tsani naka? Me na rumu da kuɗi. Ka zo Allah ya kawo shi. Ya kawo shi.
Kai.
Wani kan Umar kwana biyu. Na ga baka zuwa sai dai mu haɗu da kai a hanya.
Gaskiya akwai rashin adalci a maganan nan taki. Yanzu zaki ce baki san abin da ya haɗa ni da ke har ya sa na ja baya ba. Saboda Musa na haye kika daina cika min alkawari, ni kuma na ja baya saboda na ga duniya na da faɗi.
Allah ya sa ja bayan da kai irin na rago kai domin za ka dawo da sabon shiri.
Kawai da gudu na fita saboda yadda kika san fatake in suka ga barayi suke gudu ba sa dawowa sai kowa ya watse.
Kamar yaya?
Zan gani wai Musa ke zai aura ko Yasira, domin na gan shi ya kai hari.
Kamar yaya hari?
Shi zaki ma wannan tambayar ba ni ba.
Ah, Mariya, ya na ganki yau haka ba yadda na saba ganin ki ba. Wa ya bata miki rai?
To amma wani ya ɓata mu rai me za ka iya?
Abin da zan yi kam in dai ba a gidanku ba ne, to sai fa inda ƙarfi na ya ƙare.
To kai ne.
Ni kuma?
To kai ne. Dama kuma yanzu na fito ne domin in sallame ka. Dama ƙarya kake min, tafiyan da kace za ka yi ba tafiyan ka yi ba, ka je neman yadda auren Yasira ne. To ta yi aure yanzu shine ka lallaɓo ka dawo.
To kowa ya faɗa miki? Ba haka ba ne. Kuma in ma hakan ne, ai Yasira auren ta ya mutu.
Kamar ya aurenta ya mutu?
To wannan ya rage naki, in kika je ka tambaya za ki ji.
Ko ma dai menene? Ni ma yanzu ban da lokacin ka domin na sake wani.
Kin sake wani?
Zauna ki je ki ta surutu, ta hayaniya, ki ta a'a.
Baba.
To, Na gajiya.
Ina wuni? Na gajiya.
Bala?
Na'am.
Kana lafiya?
Wallahi lafiya lau baba.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah baba.
To alhamdulillah.
Madalla.
To madalla. Masha Allah.
Dama kamar yadda ka mun bayanin cewa idan al'amari ya taso, na zo na sanar da kai shine to abin ya zo shine ce gurin.
Na'am. Kai Allah mun gode maka. To madalla, to madalla, to madalla.
Yarinyar nan ce Mariya kawai Yasira muka daidaita da ita, ita zan aura.
Kaji ko? Kaji ko? Wani lokaci sai mu sa inda muka sa rai daban, sai ga inda Allah ya kawo kuma abu daban.
Wallahi.
Eh, dama shi yasa ake so Allah bawa ka bawa Allah zabi.
Gaskiya
Shine yafi. Ya zaba maka kuma abu da ya dacewa. To alhamdulillah. To madalla. Allah sa Allah ya wucewa zan yi.
Ai akwai wani abu, ai akwai kuɗi da na kawo ai. To na ɗauka ma ko da kace ina zo in san da kai, ina ɗauka ko maganan kuɗin ne za a bani, shi yasa na zo ma yanzu.
Kuɗi?
Eh.
Wani kuɗi? Na me?
Kuɗi da na zo na kawo akan aka ce in gaya magabata nasu a turo a kawo, na ba su kuɗin kuma suka kawo akan zan auri Yasira.
Kuɗi a nan gidan?
Eh.
To haka aka yi?
Haka aka yi baba.
Kuma yanzu ka ce in baka?
Eh ai
A'a, to wai in tambaye ka da Allah da Allah.
Eh.
Da aka kawo wa suka ce sun ba?
Baba Mero aka ba.
Ita ce aka ba?
Eh.
Ka yi sa'a. Tana nan gida. Eh, sai ka koma inda aka ce an kai. Ai ka san inda idan da ya ga hayaki shi zai ɗebo wuta. Tun da ita aka kaiwa kuma ka yi sa'a tana nan ta in shirye-shiryenta. Eh, sai a shiga sai kai sallama.
Amma ai haka baba?
A in za ka iya.
A zan iya.
In dai har za ka iya. Shikenan.
Zan iya.
A nemo kuɗin can wahalan su bai yi maka wahala ba sai ka ƙarasa ka je karɓa.
Gaskiya ne.
Ha?
Zan iya.
Haba Balarabe. Shiga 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 ciki.
Na gode. Na gode. Na gode.
Karɓo kuɗin ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bala, dan Allah dan Annabi Bala ka yi haƙuri ka ji. Wallahi wannan abin ka yi haƙuri, in Allah da ni na san yadda zan yi. In Allah da zan ɗauki mataki akan wannan abin ka ji Bala, na san kai mutumin kirki ne, dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
To babu damuwa. Allah ya nuna mana.
To Bala na gode.
Na gode.
Ni ce da godiya Bala. Ai ni ce zan maka godiya. Na gode Bala. Na gode Bala, Allah ya maka albarka.
Ni zan koma.
To shikenan, na gode Bala. Na gode Bala, Allah ya maka albarka.
Amin.
Dan albarka Bala. Ka yi haƙuri.
Matar mu ce, matar mu ce, matar mu ce.
A'a. Ce lalle na ta sa'a kenan. Babu jira ba dan aike? Daga ina kike?
Bala da in shiga cikin gida.
To ba damuwa. Ki gaishe mun da ita.
Za ta.
Kin fito? Ya aka?
Kwana biyu shiru nace kwana biyu babu ni.
Kamar yaya?
Na sallami wani kuma kai da na tsiyar baka zo ba.
To ki kwantar da hankalinki. Yanzu ba ga na zo ba kuma na cika alƙawari. Sai dai har yanzu ina tunanin tun bayan rabuwanmu ban san me kika yanke a cikin zuciyarki ba.
Tun da kai ma ka ji na ce na sallami wani, ai kai ma ka san kai na tsiyar.
Gaskiya ne. Mariya wallahi na gode kuma na ji daɗi.
Yanzu abin da nake so, dan Allah ka yi motsi da wuri saboda kaga ƙawata ta tafi ta bar ni.
Kai Mariya ba ki da dama. To ai kar ki damu kuma ina so ki kwantar da hankalinki.
Ke ma nan ba da daɗewa ba jirgin ki zai ɗaga. Hakan yayi? Kin tabbata?
Matar mu ce suka ce annuri na, duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Matar mutum kabari na samun yarda, duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Komai ake so akwai dalili, na fara ƙaunar ki ba misali, da ke nake so mu kwance kulli, na toshe kunne ga masu ƙauli, mu haɗa kai don mu toshe balli, mu ƙyale duk masu yin su'ali, tuna ƙashi ke fitar da alli, akan ki an ka kira ni da ɗan kaɗafi.
Manta da duk masu yin husuma, barkaguwa mai kamar kunama, ban igiya ta kaza na kama, gware da danshi akan jilema, akan ka bana batun nadama, yanzu da mu ko me za a dama, wata ba mun kai za na rama, ka gane wando bai ɗara ɗan tofi.
Yake zuciyata take muradi, akan ki niza na ɗaura sirdi, na sai da raina fage na shaɗi, zama da ke za na samu buɗi, ke kika saba ni yin fasadi, ƙarfin ki gona ya zarce rodi, mai ilimi za a ce wa gardi, raba mun tsindima cikin rafi.
Mun zama tamkar wata da zara, rashin ka zai sa ni na yi lalura, babu tsimi na ba dabara, zaman mu Allahu ne ya tsara, haka ta saba mu yin fitsara, duk mai shirin ɗauka za ya tara, taho mu je ni da kai mu jera, mu kau da masu jiran mu miyo
Matar mu ce suka ce annuri na, duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Matar mutum kabari na samun yarda, duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Na dalili na mafari. Allah ruha maka arziki. Ya zama da cewa ka samu duk wani abu da zaka samu na rufin asiri da arziki da duk wani abu. Maimakin nawa jama'a ya maka wani bakin ciki a ciki. To na kusa da kai wanda baka zato shi zai maka wannan lalatan. Shi zai fito da bakin ciki da wani batun wai shi kisisina da wani shegantaka ba wanda ba za ka samu ba.
A'a, mai gida, ai ko duk wanda mai irin wannan halin ya haɗa kanshi da wahala.
Kaman ke kenan abin da kike.
Kamar ni? To ni ko me na yi?
Ya me kika yi? Wannan halin da kika ce duk wanda yi ya haɗa kashi da wahala, ke kika ɗora kanki wahala.
Shi ne ta yaya na ɗaura kaina wahala?
Ke tsaya ta Allah. So ki ji abin da kika yi?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ke baiwa Allah. Idan aka surfa aka dafa a ɓoye wallahi ba za a ci a ɓoye ba. Tilas. Yanzu ashe duk abin nan da muke ciki da ke yaron nan Bala ya aiko da kuɗi da dukiyar aure da komai da komai. Ke kika sa hannu kika karɓa, kika kira mutanen gidanku suka karɓa, ba ni ba, ba na ƴan ba ƴan uwana ba kowa, ke ce kika karɓa kuɗin yarinya.
A dama saboda haka mai gida kake ta wani kewaye kewaye, ai gara ka fito sak ɗinka, to kwantar da hankalinka.
Tunda ba kai ka karɓa ba, ba kai zaka biya ba.
Ko ba ni zan biya ba, ai da sunana ko tunda ƴata ce. Me yake sa ɗauke ni? Shikenan. Shikenan, jiki magayi. Ba ni zan biya ba, jiki magayi. Ki ci gaba dai. Yaro ya haɗa dukiyarsa ya kawo ya bayar. Ko ba komai da yan uwana ai mutane ne. Amma kika aika kira su baba naki, ko ka haɗa da ƙanin babanki da sauran ko zo karɓi kuɗi dukiyan yaro. Aka karɓi kuɗi ta ma aka yi wuce ke wayar zai haɗo ka ake ce a kuɗin za bayar. Ke za ku haɗo kayan wanda ake yayi.
Ta ba laifi ne ba.
To baki laifi. To yanzu ranar da in ta ɓaci ya za a yi? Wurin wa za a?
To dama ai shi zan biya. Kai ba kai ka ci kuɗi ba, kai sai a wannan surutu tsiya sai bala koko kullum magana ɗaya. Ina ruwanka da kuɗin da aka karɓa? Eh, kuma aure na Allah ne, kuma Allah ma ba zai ce ma a biya shi ba.
Kake zage ni.
Bari in gaya maka.
Kake zage ni.
San da zuwa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya garin?
Lafiya lau.
Kai ne Bala ko?
Eh, ni ne.
Okay. Alhamdulillah, duk abin da zan gaya maka san bai wuce abin da ka sani ba. Ka san shi aure sai da shiri.
Gaskiya ne.
Kuma ina da yaƙini cewar insha Allah ka shirya da ka zo neman auren ƙanwata.
Eh, to na dai abin da ya dace, ka san shi shirin auren ma sai a hankali, a hankali, a hankali ne abubuwan za su kammala insha Allah. Tunda ka san neman aure ga mai ƙaramin ƙarfi kuma shi ma sai a hankali.
To abin da nake so da kai Malam Bala, ka je ku gama kammala shirye-shiryenku. In Allah ya sa kun kammala sai ka zo sai a ga yadda za a yi.
Haka za a yi?
Ƙwarai da gaske.
To na gode, na gode.
Yawwa. Ya kika fito a firgice haka?
Yayi baka ga baƙona ba?
Wani baƙo?
Bala ne ya tura ai kira ni kuma na fito na ga ban gan shi ba.
Na gan shi. Na kuma yi masa tambaya kamar yadda na yi wa kowa. Ya ce min bai shirya ba, na ce to ya je idan ya shirya sai ya dawo sai mu ga yadda za a yi.
To kuma hakan da kai kace ya tafi, kana ga hakan da kai masa ba zai sa ya ki dawowa ba?
Dama bai shirya ba ne, me a ciki? In ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi.
Assalamu alaikum.
Na Alhaji, barka dai.
Ha? Na gajiya.
Lafiya.
Alhamdulillah.
To, wani abin ne ya sake tasowa kuma?
A'a, ai ni yanzu zance na ya ƙare, sai dai naka. Dama dalilin da yasa nake cewa ka bar mini ita, ainihin tsohuwar matata ce.
Tsohuwar mata kace.
Ƙwarai da gaske.
Wannan magana kake faɗa ka tabbata gaskiya ne?
Ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
Ai dama ni asali na ɗin nan ɗan nan kawai ne, zaman birni ne ya kai ni. Na dawo kuma na aure ta. Muke zaune a can har ta zama haka. A yanzu zancen da nake maka, ƴaƴanmu biyu da ita.
Ka tabbata wannan magana kake faɗa gaskiya ce?
Na tabbatar maka haka ne. A yanzu ko da komawa kai ka tambaya a gari, za a tabbatar maka da wannan magana da na maka. Sai dai kawai in ce maka Allah ya sanya alkhairi.
Wani alheri kuma? Wani fatan alheri kuma za ka yi? Sai an jima kawai.
To malala, lafiya.
Matar mu ce, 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 matar mu ce.
Na'am. Sannu dawa.
Ashe har yanzu dama akwai ragowar mata irin ki a duniya?
Da aka yi me?
Ina so ki bani amsoshin tambayoyin da zan yi. Maganar farko tukunna. Shin wace ce? Kin taɓa aure da? Su waye asalin iyayenki? Me tsakaninki da Alhaji Hamisu? Ƴaƴanki nawa? Tambayar ki nake yi, ki bani amsa. Ba ki da amsa? Shikenan. Yau tsawon sati ɗaya kenan. Tana aure ki ko? Igiya uku ta shiga tsakanin ki. To kuma ta yiwu yau ukun nan gaba ɗaya za su tsinke.
Amma duk saboda me kake ayyana haka?
Ki bani amsa na ci. Ba ki da amsar da ki bayar? Shikenan. Na ba ki awa 2. Ki haɗa ina ki ina ki ki fita ki bar nan gidan. Awa 2 kacal na baki. Idan na dakatar da ke a cikin gidan nan, abin ba zai daɗi ba.
Ai, kai, alhamdulillahi. Alhamdulillahi yau bakwai ta cika.
Bakwai ta cika na me?
Ba komai.
Eh, bakwai.
Umma.
Bakwai ta cika. Da ce bakwai ta cika.
Lafiya.
To ke kin sani ba ke ce bakwai ta cika ba? Ai ni ne garaje nake tambaye na me? Ashe ke abin da ke nufi yau ne bakwai ya cika yarinya za ta dawo.
Ni ba haka nake nufi ba mai gida.
Me ke nufi? Ga ta nan?
Wallahi Abba, ba abun da na yi wa Abbas ina zaune ya sake ni.
Me? Oh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ƙarya kike. Ƙarya kike man ne zan ya isa. Kar ki shigo mu. Tsaya daga nan. Wallahi akwai ranan ƙin dallaci. Tara ki nake yi, amma ran da ciki ya cika. Mairo. Ai shikenan. Sai ki ɗauki ki koma wurin ki. Ana so ne in ganta.
Shigo ɗaki.
Ya shiga ɗaki.
Salamu alaikum. Ina mutan gidan?
Alaikum salamu. A'a, san da zuwa.
Yawwa. Allah sa dai ba ke kaɗai na samu ba kamar yadda na zo wancan lokaci na zo na same ki ke kaɗai. Ina sauran mutanen?
Ni kaɗai ce a gidan.
Au, ke kaɗai ce a gidan? To. Ba mu san ma ashe abin da kuka shirya ba kenan. Munafucin da kuka shirya kenan kuka mana lulluɓa mana a kura da fata akuya. Kuka ɗaura mana yarinya ashe ba budurwa ba ce ba zawara ce ƴaƴa har uku. Yanzu ba ku ji tsoron Allah ba? To a tattaro mana kayan mu a ba mu. Ga baki ɗaya abin da aka sani namu ne a tattara a ba mu. Ba kuma mu yarda da wani bashi ba, ba mu yarda da biyan bashi ba. A tattaro a ba mu, yaushe za a ba mu kayan mu?
To sai dai a baku dai abin da ya samu amma dai ba duka ba.
A dama abin da kuke so kenan? Haka kuka yi niyya dama? Don ku ba mu wasu ku riƙe wasu? To ba ku isa ba. Ko kwandala ko kuɗin mu ba za su yi ciwon kai ba.
To yanzu kwana ukun da yarinya ta yi ya tafi a banza kenan.
Wannan kuma ke ruwanku, ke kika sani. Ku kuka sani, ban ya shafe ni ba wannan. Dukiyar mu ko da kuka cinye. Yaushe za a ba mu kuɗi? Ina jira.
To sai dai ku ji kira dai idan sun samu.
Haka kawai dan Allah ku ji ku sumu sumu da ku kama mutanen arziki. Ashe gulma ce da kini bibi. Kuka kuɗin da ne kuka rufe kuka kawo kuka mika mana. Kayan mu kawai a kawo ba haka ba kuma wallahi za ku ji kira.